Littafin Zaɓin Wa Zan Bi, kashi na 8. Can kuwa a ɗaki Unaisa kukan ta sha, idanunta duk sun sauya launi saboda kukan da ta yi ba na wasa ba ne. Kwanciya ta yi bayan ta gama kukan tana jan ajiyan zuciya, tunanin rayuwarsu ta baya bijiro mata, musamman a irin wasu yanayin da suka kasance tare da mahaifinsu. Tun ma kafin ta kai haka, irin yadda mahaifinta ke son ta da yadda yayanta ke nuna mata tsananin so. Duk abin da ya samu ko ka gan shi zai ce ita, duk irin yadda iyayen suka wadata su da komai, hakan baya taɓa sa shi zuwa gida haka nan, saboda tsantsar ƙauna da shaƙuwar da ke tsakaninsu. Ko ina yayan nata ya fita ya dawo, muddin ya ɗan nesa da gida, ka gan shi hannu riƙe da wani abu ya kawo masa. Maganar sa ce ta fara mata amsa kuwa a cikin kunnuwanta a wani lokacin da za su yi tafiya da abbanta. Masoyiyata abar ƙaunata, me kike so na taho miki da shi idan za mu dawo? Yayana kenan, ka san ni bani da zaɓi, duk abin da ka siyo ka kawo min zan yi farin ciki da shi. Eh, na san da haka, amma dai ki faɗa min abin da kike so, zan fi jin daɗi. Ni ma kin ga sau ɗaya dai kin faɗa min wani abu da zuciyarki ke muradi ko? Haka ne yana, amma dai Allah duk abin da ka kawo min ina maraba da shi, kuma ni ina son sa fiye da abin da zuciyar ta take so. A'a fa ƙanwata, kar ki min daɗin baki. Allah yana, babu wani daɗin baki, gaskiya nake faɗa maka har ƙasan zuciyata. Abba da mama da ke gefe zaune suna sauraron su suka yi dariya cike da zolaya. Abba ke faɗin, wannan dai duk ranar da kuka tashi rabuwa kuwa anya ba tare za ku tafi ba? Yana dariya shi ma yake faɗin, haba Abba, ya ma kake maganar za mu rabu? Na ga dai ai ƙarshe a ce ta yi aure ko? Shi kaɗai ne kuma na san zai iya raba mu, to ko auren za ta yi sai dai mijinta ya haƙura mu zauna gida ɗaya, don ni dai gaskiya kuma har ga Allah baran iya kwana ɗaya ba tare da na ganta ba a kusa da ni ba. Haka kawai salon in bashi ita ya je yana cutar min da ita, gaskiya Abba baran taɓa yarda ba, kuma baran iya haƙuri ganin ina ana cutar da ita ba. Wannan dalilin ma yasa na yanke shawarar duk wanda zai aure ta na yi masa alƙawarin insha Allah zan bashi muhalli da zai zauna har ƙarshen rayuwa. Duk kuwa wanda na kama da laifin cutar min da ƴar uwa, to fa Abba baran taɓa yafe masa ba. Duk wanda muke da shi kuma komai matsayin sa gurina, haka duk wanda ya sa ƙanwata ta zubar da hawaye domin sa. Shiru ya ɗaya na wani lokaci kafin cikin wani irin yanayi mai wuyar fassara ya furta, shi kam wannan ban san iya adadin hukuncin da zan masa ba, dan ƙarshen cutarwa kan ya min ita tunda har ya saka ta kuka. A lokacin da Muhammad ke wannan maganar fuskarsa babu alamun wasa, duk wanda ya kalle shi zai san da gaske yake furucin, kuma har cikin zuciyarsa yake furta kalaman. Sake goge fuska ta yi tana ci gaba da sheshsheƙar kuka, tuna da ɗan uwanta guda ɗaya jal a rayuwa. Cikin muryar kuka ta shiga jero addu'a, ya Allah ka ji ƙan bayinka, ka yi rahama gare su tare da kyautata makwancinsu. Allah ka sa aljanna ta zama makomarsu. Allahumma inni as'aluka ya Allah, Allahumma inni as'aluka ya Allah bi ainihin ashhadu annaka anta la ilaha illa anta wahdaka la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ghafirli abduka. Ta addu'o'i dai tana ta wa irin addu'o'i na wanda ake wanda suka riga mu gidan gaskiya. Ta ɗauki tsawon lokaci tana yin addu'a. Hannunta a sama, idanunta na sake fidda sababbin hawaye kafin ta sauke hannuwanta tana jan dogon ajiyar zuciya. Komawa ta sake kwanciya, jim kaɗan jin kanta na mata ciwo. A hankali idanunta ke rufewa kafin ta yi wani yunƙuri tuni kiran sallah ya karaɗe kunnen. Jira ta yi har aka idar yayin da liman yake faɗa tana maimaita har suka zo kan hayya alal sala hayya alal fala. A hankali bakinta ya motsa ta furta la haula wala quwwata illa billah. Daga nan kuma suka ƙarasa tare har zuwa ƙarshe. Duk abin da ya faɗa tana sake maimaitawa. Bayan sun ƙare sai da ta sake yin addu'o'i da nema mahaifinta da ɗan uwanta rahama Allah, sannan cikin hanzari da kuzari ta miƙe tana bin bango. Ok, cikin rashin hanzari da kuzari ta miƙe tana bin bango, da haka ta shiga toilet ta ɗora alwala ta fito, abun sallah ta shimfiɗa ta hau kai ta tada sallah. Ko bayan ta idar nan ta ci gaba da zama, duk yanda kanta ya tsananta mata da ciwo haka ta ci gaba da lazimi har aka kira isha. A zaune ta yi sallah saboda a lokacin kan nata ya fi matsanta mata fiye da ɗazun. Bayan ta idar zamewa ta yi ta kwanta ƙasa, idanunta a rufe kamar mai bacci. Bisa al'adar gidan, a duk bayan sallar isha gaba ɗayansu tare suke haɗuwa a dining a yi dinner, kuma ko ita Ummi tun zuwan ta gidan hakan ta tarar kuma hakan suke. Sai dai kasancewar yanzu gidan ya hargitse ba kamar wancan lokacin ba ne. Yau kam tun da aka sanar da Ummi dinner ya zama ya zama ready take sha'awar su dawo da tsohuwar al'adar tasu, tunda Allah ya sa yanzu mama ta san dalilin zuwanta gidan. Duk da ba wani ta fayyace mata bayanin ainihin abin da ke ƙasan zuciyarta ba, amma kan za ta sanar mata son gara su yi duk wacce za su yi akan maganar da take sa ran tunkararta da ita. A dining ta ba da umarnin ajiye komai yau don tana sa ran nan za su yi dinner. Su kansu ma'aikatan gidan sun yi matuƙar mamaki don rabonsu da ajiye abinci a wurin tun kafin mai gidan ya kwanta jinya. Bayan nan kuwa ba a sake cin abinci tare ba a gidan, sai dai kowa ya ci daban. Shigowar Akmal Ummi ta kalle shi lokacin da take ƙoƙarin tura ƙofar da daddyn nasa ke ciki. Takawa tai tana faɗin, "Yauwa son, tunda ka shigo haura sama ka kira ƙanwarka maza fa ku sauko tare. Tare za mu yi dinner yanzu. Zan kai ma nurse kamun daddyn nakun ya fito." To kawai ya ce mata, ba wai dan ya ji daɗin aiken da ta masa ba. Shigewa ta yi, shi kuma ya nufi hanyar saman, zuciyarsa cike jin haushin an aike shi kiranta. Kawai dai dan ya san Ummi ce ta aike shi, amma wallahi da bare je ba. Ita ma dai dan kawai baya son ɓacin ranta ne shi yasa ya amsa da to. Tsayawa yayi daidai corridor yana kallon ƙofar, kallon ɗakunan. Ya dai san na farko na Ummi ne, amma baya ga haka bai san wanne ne ɗakin da take ba. Tsayawa yana kallon ƙofofin na ɗan wani lokaci kamar ya juya ya gaya Ummi bai san wanne ne ɗakin ba, kuma zuciyar shi ta bashi shawarar shiga na farkon. Har ya kama handle ɗin zai buɗe ya jiyo alamun taɓa ƙofa daga bayansa. Juyawa yana kallon ƙofar da ke kusa da ta Ummi. A hankali take ɗaga ƙafarta, hannunta riƙe da me, tana tafiya kamar kazar da ƙwai ya fashewa ciki. Bata ko kula da mutum a gabanta ba, sai ji tayi tana karo da abu. Har ya buɗe baki zai fara bala'i sai ta yi saurin sauke hannunta tare da fuskarta. Sai ta yi saurin sauke hannunta da ta kare fuskarsa da shi. Idanunsu ne sauka cikin nata idanun da suka sauya launi kuma duka suka kumbura. Hatta da fuskar sai da ta canza launi, duk ta koma tamkar irin sabon kwaɓin fulawar nan da ya sha yi. Shiru ya kasa magana sai binta da kallo da yake a zuciyarsa yake faɗi, ita kuma wannan lafiyar ta lau fuskar ta koma haka? Amma a fili maimakon ya nuna jimaminsa sai ya ɗaga kai gefe yana faɗin, ke wawuyar ina ce da kina ji kin bige mutum amma kin tsaya kallona da wasu idanunki da suka shige loko kamar an maida su ƙugiya? Kasa tanka masa tayi kawai sai ta juya kamar za ta koma ɗaki, hannunta ɗaya da ta mayar saman goshinta, ɗayan kuma tana dafa bango da shi. Da take tafiya ya sake tabbatar da bata da jin daɗi fa, amma maimakon ya bi ta ya tambayi ba'asi sai kawai ya juya ya sauka ƙasa ba tare da ya sake waiwayo ta ba. Ita ma Unaisa ko bayan da ta shige ɗakin a nan ƙasa ta sake kwanciya saman tiles. Ko kan kujera bata ƙarasa ba, zuciyarta duk babu daɗi, ba wai don maganar da ya faɗa ta ɓata mata rai ba, a sai don tunanin mahaifinta da ɗan uwanta da ta yi wanda duk suka bar duniya a lokacin da take da buƙatar su. Hawaye ne suka zuraro mata, ta yi saurin sa hannu ta goge, ba za ta iya jure shiga halin damuwa ba. Idanunta ta sake maiwa ta kulle kamar mai shirin bacci. Lokacin da ya sauko ƙasa babu kowa falo. Direct bai zauna ba ya wuce ya koma nasa set ɗin. Ko ta kan abincin bai bi ba. Ummi da ta fito ta nufi dining ganin babu kowa ya sa ta yi mamaki. Ya aka har zuwa wani lokacin a ce babu wanda ya sauko cikin su bayan ta sanar masa da yawa kowa magana? Zama ta tana sauraron su ta ga ko Allah zai sa su sauko har zuwa wucewar wasu mintuna, amma babu su bare dalilin su. Miƙewa ta ta kama hanyar sama tana tafe tana mitar dalilin rashin zuwan su. Har zuwa wannan lokacin ɗakin mama ta fara shiga don ta yi mata magana. Ko bayan ta da suka fito, Ummi ce ta ƙarasa daidai ƙofar Unaisa tana kiranta. Jin bata yi magana ba yasa ta kama handle ɗin ƙofar da niyyar buɗewa ta shigo ta shiga ta gano ko lafiya. Sai ta tsinkayo muryarsa yana faɗin, "Malama, da ke nake magana, ki tashi ki ci wani abu ki sha magani." Murmushi kawai Ummi ta yi ta juya ta kama hannun mama tana faɗin, "Mu je kawai, za su biyo mu daga baya." Sai dai mama bata fahimci abin da Hajiyar ke nufi ba, amma dai ta amsa mata da to, sannan suka sauka ƙasa zuwa dining. A ɗakin Unaisa ko tsaye yake a kanta, duk maganar da yake mata bata ko ɗago bare ya sa ran za ta ji abin da yake faɗa. Tsayuwa ya ci gaba da yi kamar ba zai kuma mata magana ba, kawai sai ya ɗauke tire ɗin da niyyar ficewa yana faɗin, "Wannan kuma ruwanki ne, ki ci gaba da zama cikin ciwo. Ni na fita a aikin tunda na kawo miki abinci da magani kin ƙi amsa. Duk sanda kika ga dama kiya tashi ki ci." Can saman drawer ya ɗora mata, sannan bedside drawer ba ya ɗaura mata, sannan ya dawo zai wuce. Har ya kai bakin ƙofar ya sake waiwayawa yana kallon ta.
Ganin ko motsi bata yi ba kawai sai ya kama handle ɗin ya buɗe haɗe da zura ƙafarsa waje. Kasa fita yayi ganin yanayin da take ciki, a hankali ya saki ƙofar ya dawo da baya. Ita ma a hankali ta buɗe lumtsatsun idanunta, a tunaninta ko ya gaji da tsayuwar ya tafi. Yunƙurawa ta yi za ta miƙe a zaune amma sai ta kasa, kasancewar duk sa'ilin da za ta yi ƙwaƙƙwaran motsi sai ta ji kamar kanta zai fice daga jikinta tsabar azabar da take ciki. Komawa ta yi ta sake lamo ta kwanta a ƙasan tana damƙe kanta da duka hannayenta biyu. Duk abin da take yana tsaye yana kallon ta cike da tsantsar mamakinta da ganin ƙarfin halinta. Takuwa ya fara yi cikin nutsuwarsa har ya dawo daidai inda take kwance. Bai yi magana ba ya shiga janye hannun rigansa. Tsuguna ya tare da tallafo ta ya nufi saman bed da ita. Kwantar da ta yi sannan ya ɗan jingina ta da jikinsa. Sai da ya gyara zaman filo da ke kan gadon sannan ya jingina ta jikin ya kasance ita ba a kwance ba kuma ba a zaune ba. Kallon ta yayi idonta har lokacin a rufe suke ta kasa buɗewa. A hankali ya janyo tire ɗin abincin ya ajiye saman cinyarsa yana gyara zamansa a kusa da ita. Spoon ya sa a ciki ya ɗebo yana kai mata shi daidai bakinta. Ƙin buɗewa ta yi har sai da ta sa shi jin haushi yayi magana, "Ki buɗe bakinki ki amsa." Maimakon ta buɗe bakin sai ya ga ta buɗe idonta a hankali tana kallon sa, fuskar ta ɗan yamutsa. Cikin muryar masu jinya ta furta, "Baran iya ci ba." Da sauri kuma ta nemi zamewa ta kwanta saboda maganar da ta yi yanzu ji ta yi kamar an kwala mata wani abu a kan. Saurin ajiye cokalin yayi tare da yayi yana binta da wani mugun kallo. Haƙura ta yi da kwanciyar ta zauna ba don ta so ba. Kin taɓa ganin an yi jinya babu cin abinci bare shan magani? Ita dai bata kula shi ba, haka kuma idan ta idonta a rufe suke bare ta kalle shi ta san da wani irin yanayi yayi magana. Ki amsa abincin ko yaya ne sai ki sha magani ki kwanta. Zai taimake ki har maganin yayi aiki a jikinki. Still dai tana a yanda take, shi ma ganin bata motsa ba ya sa shi sake ɗago spoon ɗin. Ga mamakin sa sai ya gani yayi ta buɗe idonta da bakin. Ba ta abinci ya shiga tana karɓa ba laifi. Ba laifi ta ci kamar spoon 7 ta gintse bakinta ta ƙi ci gaba da karɓa. Bayan da zai haka ya ƙyale ta. Maganinta ya ɓalle ya miƙa mata ita ta da kanta ta ɗauka a hannunsa sannan ya miƙa mata glass cup da ruwa a ciki. Tana shanyewa ya amshe cup ɗin ya ɗora saman tray. Idanunta ta mayar ta kulle, bai sake kallon ta ba ya tashi daga kusa da ita ya koma can saman sofa. Wayansa da ke cikin aljihun jeans ya fito ya shiga latse-latse, ya fiddo da shi ya shiga latse-latse, ya shafe tsawon mintuna da suka haura 20 sannan a hankali ya ɗago ya kalle ta ganin yadda kanta ya ɗan yi ya ɗan me ake ya ɗan karkace ne ake cewa. Ya kalle ta kanta ya ɗan yi me ya karkace, ya sa tunanin ta samu bacci. Tashi ya tura wayan aljihunsa kana ya nufe ta. A hankali ya gyara mata kwanciya bayan ya janye filon gefe guda ɗaya ɗaya ya bar mata wanda kanta ke kai. Lulluɓe mata kafaɗunta ya har zuwa daidai chest ɗinta wanda ya sannan ya ɗauke tire bayan ya kashe mata hasken ɗakin ya fice haɗe da nufar ƙasa. Su Ummi ya tarar zaune suna ɗan taɓa hira kaɗan kaɗan, kuma duk akan ciwon daɗin nasa ne zancen nasu. Kujera ya ja ya zauna yana sauke ajiyar zuciya. Kallonsa Ummi ta yi da ɗan murmushi ta furta, aka yi ne ɗan albarka? Murmushi mata da faɗin, "Babu komai Ummi, kawai dai ina wani tunani ne." Eh ina ayya ina ita ƙanwar taka take? Sake murmushi, Ummi ai tuni ta yi bacci, ina jin yanzu kan ai abun da ya rage ta je birnin Sin ne kaɗan ne. Dariya Ummi da Mama suka yi suna kallon su. Allah kuwa Ummi da gaske ta yi bacci ba wasa ba? Eh dama mana ta yi bacci yanzu kam, amma dai zancen ka ce ta je birnin Sin ai bai ma taso ba. China fa kake magana. Dariyar shi ma ta zolaya yana kallon kular da ke gurin. Ummi da wasa ni ma nake, kawai dai ta yi bacci amma da ƙyar ta iya cin wani abu. Ayya wani abu na damu da? Eh ina tunanin ciwon kai ne dai ya matsa mata. Allah sarki, Allah ya yi mata ciwon kai. Ai ba shi da daɗi ko kaɗan ba. Da amin ya amsa. Ita ko mama duk wannan magana da Ummi suke yi da Akmal ko kaɗan bata sa musu baki ba, hasali ma daɗi take ji da yadda suke nuna kulawarsu akan tulon 'yar tata, musamman shi Akmal ɗin da ta san labarin shi ya taimaki 'yar tata a hannun 'yan magarun da suka kai mata farmaki a ranar ta tafi ta barta a kango da suke kwana. To dai gaskiya ban je wajen ba, ina jin dai an ɗan yi tsallake ne ko ba a samu page ɗaya ba ne.
Amma dai ku jiyo ni a hakan kawai. Ina jin page ɗin da aka wuce an sun fahimci, sai a hankali. Dan murmushin jin daɗi ta saki ko da suka gama cin abincin tare suka bar wajen ita da Ummi. Shi ma Akmal ya nufi hanyar side ɗinsa yana musu sai da safe. Ɗaki ta maman ta yi niyyar shigewa, da sauri Ummi ta ja tana faɗin, "Haba Rumaisa, ke kuwa dai a ma je mu duba jikin natan kafin mu tafi mu kwanta ko?" Kasa magana mama ta yi, fuskar da cike da kunya suke shiga ɗakin Unaisa. Hasken ɗakin Ummi ta kunna, can saman gado suka hango ta lulluɓe tana bacci. Addu'a suka mata na fatan samun sauƙi, sannan su ma suka wuce. Bayan sun kashe mata wutar, su ma suka ja mata ƙofar. Daga nan kowacce ta yi nata ɗakin cike da yi wa juna fatan wayewar gari lafiya. Tun asuba Unaisa ta farka bakin da cike da addu'a, ta miƙe ta yi miƙa. Jin babu ciwon kan a lokacin yasa ta yi godiya ga Allah, sannan ta nufi hanyar toilet ta ɗauro alwala, ta dawo ta hau kan abin sallar ta ta tada sallah. Bayan ta yi ta ɗauko alƙur'anin ta ta buɗe ta shiga karantawa. Wajajen ƙarfe 7:45 aka turo ƙofar ɗakin a hankali, sai dai ba a shigo ba, bata ɗago ba sai da ta kai aya, sannan a hankali ta juya. Ganin babu kowa yasa ta rufe alƙur'anin ta nufi gaban durowanta ta buɗe tana duba kaya, ta ɗauko ta sauya na jikinta, sannan ta fito daga ɗakin bayan ta zumbula hijab ɗinta na sallah da yake har ƙasa, slippers ta zara, sannan ta yi waje. Ɗakin mama ta shiga daidai lokaci ita kuma tana toilet tana wanka. Ganin haka yasa ta fita ta duba ɗakin Ummi, ganin ita ma bata nan yasa ta yi hanyar sauka ƙasa. Daidai ƙofarsa ta tsaya tana tunanin ta je ko kar ta je. Ganin zuciyoyinta sun rabu akan bata shawara, sannan tana cewa ta je, shi ɗan kuma yana mata huɗubar kar ta je. Alkhairinsa gare ta na daren jiya kawai take tunawa. Wannan dalilin yasa ta kama hannun ƙofar ta buɗe ba tare da kuma sauraron huɗubar da bijirarriyar zuciyarta ke mata ba. Ta shiga falon da sallama. Jin ba a amsa ba sai ta tunanin ko yana bedroom ɗinsa. Shawarar komawa kawai ta yanke, zuwa anjima sai ta dawo. Har ta juya ta jiyo takunsa yana fitowa. Tsayawa ta yi cak a wajen har ya fito. Ganin ta tsaye ta juya baya ya sa shi taɓe baki kamar bare magana, kuma yana daga inda yake furta, "Ya aka yi ne?" Juyawa ta yi ta ɗan kalle shi, hannayenta sarƙe da juna, tana tunanin abin da za ta ce ya kawo ta. Kasa magana ta yi har sai da ya sake maimaita mata tambayar. Sannan ta shiga magana, kalmomin na sarƙe, Daman na zo na maka godiya. Godiya kuma akan me kenan? Sai da ta ɗan ɗago ta kalle shi, sannan ta sake sunkuyar da kanta ƙasa. Akan abin da ya faru daren jiya, na gode sosai da taimakon da ka min. Kin ga malama, dakata, bana son shishshigi. Na saki dole sai kin min godiya ne ko kuwa? Duk ma wani abin da ya faru, taimako ko akasin haka, na yi ne fi sabilillah, saboda ki riƙe godiyarki, bana buƙata, kin gane ko? Kasa magana Unaisa ta yi saboda mamakinsa, cikin zuciyarta take faɗin, to wai wannan wani irin mutum ne shi mai buɗaɗɗen hali yanzu? Saboda Allah dan kai abu an maka godiya sai ya zama laifi? Eh, bana so, kuma daga yau kada ki kuskura ki ƙara min shishshigi. Dan na yi wani abu kice zaki min godiya, kin gane abin da nake nufi ai ko? Dan ya mutsa fuska yana faɗin, kash, to ta ina ma zaki gane tunda ba wani ganewa kika cika ba. Kin san mutumin da yake ɗaki bai fiye gane abin da ake nuna yake daƙiƙi bai fiye gane abin da ake nuna masa ba. Ranta ne ya ɓaci jin ya ambaci da sunan daƙiƙiya. Tunin ta ji damuwarta har sun fara tunin ta ji idanunta har sun fara kawo ruwa. Tuna ta idan ta yi kuka a gabansa zai iya raina ta. Yasa ta kalle shi kawai ta watsa masa harara da sauri kuma ta juya ta fita daga falon cikin sassarfa.